Ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, inda muke tour duniyar mu, mu baku da wato latest development and happenings, sannan kuma mu take wasu key education kuma cikin wannan development nan. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site za ku samu resources mu da kuma contact details na Qibla FM. Wannan episode dai kai mu wani wuri cikin ƙasar mu United States da yake wani abu ya faru wurin nan. Abin da ya faru wurin nan cikin the state of Minnesota. Da da daɗi abin da ya faru na ma wani education na wurin nan. Mu je mu take wannan lesson na yanzu nan mu karu. Let's go now. Muhammad, sunan nan da ka ji sunan sai ka ce mai Muhammad ya je yi. Muhammad Ali Salim, shekarun shi 38 years old, 38, cikin Lakeville, wani unguwa ne cikin Minnesota. Principal ne akwai wani babban wani sai mu ce makaranta ne na ilimin zamani boko. Shi ne aka ba shugabancin wannan makarantar nan. Wanda suka san shi kuma suka ce wai yana ƙoƙari ƙwarai ƙwarai ƙwarai, yana ƙoƙari kuma ana son batun shi. Ya samu aikin nan June da ya wuce ga aka bashi wannan aikin nan. To me yayi? Me yasa yan sanda suka kama shi? Shi Muhammad Ali Salim. Yan sanda suka ce wai ranar Talatan da ya wuce nan, shi wannan Muhammad Salim ya tafi kan internet. Da ya tafi kan internet, ya je nemi mace. Akwai wani website ne da yake mata suna zuwa wurin su je su advertise abin da yake suna so. To wai akwai wata yariya ko watan da yake ta je ta saka advertisement, ta nuna cewa kamar shekarunta 15 ne. Shi wannan mutumin sai ya yi magana da ita. Ita kuma yariyan nan kuma, yan sanda wai ta rubuta cewa tana neman wanda zai biya ta kuɗi su yi lalata. Abinda ta rubuta kenan. She ga Salimu ji su, she ya respond. Da ya respond, she suka soma tattaunawa da shi da yariyan. Ya faɗi, ta faɗi. Tana nuna abin da take buƙata, shi kuma yana magana back. To abin da ke da interesting, she tambayi yariyar nan, "Kina da tabbas kin ci 15?" She ta ce, "Eh, 15." To she ce kaman kin yi very young, amma dai mun da ya samu lokaci su gan junansu, ya so abin da zai faru. Nan sai ya kama hanya ya ce wata ba shi address, ta gwada mishi gidanta inda suke, in ba damuwa ne zai zo wurin nan yanzu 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 nan. Sai ta ba shi Muhammad address, ta ce kaman ga inda gidanta yake, ya zo wurin nan. Bayan sun surutayyansu, sun yi magana mai tsawo, sai Muhammad ya kama an ya shiga mota, ya zo inda ta ba shi a kwatanci, inda ta mishi kwatance gidansu yake. Sai ya kai wurin. Da ya kai wurin, sai ya kira wayan da ta bashin nan. To da ya kira wayan, ba ɗauka wayan ba. Sai ta rubuto mishi, ta ce mishi tana wani unguwa kaza, ya tafi wurin ne je doke ta. Yan sanda suka ce daga nan shi Muhammad ya doki mota ya tafi wannan wurin, za shi gamu da yariyan nan mai shekara 15. Yana kaurin nan sai aka daure shi. To wannan yariya 15n nan, ashe ɗan sanda ne, yar sanda ne aka ba ta dama ta shiga wannan wurin nan, ta je ta post wannan advertisement kan wannan website nan, domin sun samu labari wai ire-iren mutanen ga suna zuwa wurin nan, suna son su gamu da yara kanana. Shi suka tafi wurin, suka je suka post wannan advertisement nan. Shi Muhammad ga kuma shi je respond. Shi yasa wani sting operation ne da yake sun set, shi zo fada cikin abin nan. Yan sanda wai da aka ya zo inda zai zo ya gamu da yariyan, Da suka biyo shi, suka kama shi, suka daure shi, shi daga hannun shi yana salati, ya ce wai wato aikin shi da rayuwar shi, komin da ya shirya duka ya bata. Duka yana ga musu, duka ya bata. Kuma gaskiya ne, wannan abin da aka kama shi da shinga principal kuma inda yake wato jagorancin makarantar, yara ne, yara ne. Na farko, kafin a gama wannan case ɗin ga, ba shakka za a hana shi duk inda yara suke kare aiki wurin. Kuma banda wannan, kowane irin makaranta ne, school na wato Arabiya ne, na English ne, na zamani ne, za a hana shi. Ba wani aiki da zai karbe shi da sauki inda yara na wurin aikin nan. Nan ya kama shi matsala kuma tari a wato rayuwar shi duka ya yi kokari ne samu irin wannan wato martaba, shi ya samu irin wannan kuma jarabta, which is very very sad abin da yake ya same shi. To amma ba shi Muhammadin ga kawai ba ne, akwai mutane da dama wanda yake yara kanana suna son suna wato ma'amala da su. Wannan kuma matsala ne, domin mutum kaga yanda abin yake ne, in mutum ya samu wato internet kan kwamfuta yana magana da wani, wani lokacin in mai shi ta ce mishi ita yariya ne karama, kamar yadda wanda ta gaya mishi shekaranta 15, amma duk da haka shi ci gaba yana magana da ita. Ashe firan da suke yin duka ana record, don abin da yake faɗi wan duka ana record. Shi yasa da suka kama shi, suka duba aljihun shi, sun gan abubuwa da suka ce sun gani. Wayan da yake magana da ita nan, ga wayan nan, don maganganun da yake sun yi firan duka yana ciki. Sannan da wani kudade $200 da wani change suka cire aljihun shi. Shi yasa ya mishi wuya ya karyata abin da ya faru. Shi yasa kuka lura da aka kama shi yake cewa wai komin shi ya bata, wai komin shi ya bata. Amma ba shi bane kamar da yake faɗi wanga. In kana saulara, kana da irin wanga wato wani abu kanka da kai yara kan kanana kake so, to kai hattara. Ana set irin mutane up hakan ga, wato kuma doka ya ba da dama su yi su shirya irin wannan abin da aka shirya ma shi Muhammadin. Domin in dai ba niyanka ba ne ka violate yariyan nan, me ya kawo ka wurin nan? Tambayan da zai je mishi wuya ya amsa kenan fa. Domin shi ya ce kaman wai good time, amma wanganga yariyan karaman shekara 15 za a tambaye shi, in dai bai da niyyar je violating ta, me ya kai shi su je su ce ya kokari na su je gamu da ita? Zai ma shi wannan Muhammad Salim zai mishi wuya kwarai. Amma at the same time, innocent until proven guilty. Shi yanzu na court, kuma obviously yau wai ya plead not guilty, ya plead not guilty. Wai Allah ya kara tona asirin shi, in ji wato wani. Domin abin nan dai gaskiya, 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 shekaran shi 38, 38, yariya 15. Baba, kaga wangan gade gaskiya ya yi tu wanga doka ya ce it bai dace ba. Doka wai bai dace ba. Banda dokan ma, common sense ma gwada maka kaman bai dace ba, bai kamata ba. Amma irin wannan jarabta, an mutum kai sakaci, za ka wayi gari a computer ya deceive ka, kana tattaunawa, kana wasu abubuwan nan, amma kada yariya karama ke yi, kada yariya karama ke yi. Few years ago, cikin kasar mu USA, wani mutumin kuma haka ne, shi kuma ya fito Egypt. Wata yariya karaman da yake fira da ita kan computer, suna fira haka nan, ita kuma ta gaya mishi shekarunta, ina ce kaman 13 ne ita. Suna ta magana, suna ta magana, she suka yi kaman za su gamu, kuma suka gamun kuma za su zo su yi.
Za su daddanne junansu, dai zai danne ta. Yariya 13 fa, 13. Shi wannan mutumin Egypt kuma shi ya yarda kamar ya je ya gamu da ita. Suka shirya ranar da zai tafi wurin nan. Yariyan ta yi mishi magana abin da take so, wani abinci da wasu abubuwa sai duka. Domin aka kama shi a tabbatar kaman shi ne, shi ne ma'anan abin da yasa suke ce in za ka zo ka sai mini kaza ko ka sai mata kaza, duka ana so in aka kama mai shin kar ya fita. Shi yasa da yariyan ta gama shi mutumin Egypt, "Sai mini kaza, sai mini kaza, ka kawo mini, ina marmarin wannan abincin, ina marmarin kaza." Shi ya je sai wannan abubuwan duka. Ya shiga mota ya kama hanya za shi wurin yariyan nan, shekara 13. Yaron kuma ta ce mishi kaman cikin abin da take so, da ya zo ya shiga gidansu nan, ta bar kofan buɗe, in ya shigo kofan ya tube. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Babban mutum, wata yariya ke yaudaran shi haka nan fa, babban mutum fa. Yariyan ta ɓoye, kuma wannan yariyan da take mishi kamar ita shekara 13 nan. Dan sanda ne ke magana haka nan. Aka kuma kawo wata yar sandan da yake muryanta na kama da muryan yara. Ta yi magana da shi kan waya. Ya ƙara kwadayi, ta sa mishi zafi. Ya tashi ya je sai wannan abubuwan. Ta ce da ya kai wurin nan, ta bar ƙofa. In ta bar kofan ya shiga gidan nan ya tube. Ya so ta bayyana, ya so su zo su gana. Shi ma da ya tafi wurin, shi ya shiga gidan. Shi yana shakka ko me ke gani, wani abu na bashi kaman kila tarko ne. Shi wancan yana gan kaman kila tarko ne, amma duk da haka shi ya shiga gidan, an bar kofan kuma buɗe. Ya so kayayyakin yana hannun shi, ya duba hagu, ya duba dama. Ina kike? Yarinyar ta ce tana cikin kusfa, tana wani wanka-wanka, amma dai ya dai tube, ya wala ya tube. Sai ga katon ga kuma sai shi mai tube wuri. Shi ya tube, yariyar da baka ganta ba, kai baka ga mutum ba. Na farko kuma kafin ka zo ta gwada maka shekarunta, ka san kamar yariya ne karama za ka zo ka tadda ta wuri na. Ka kuma zo yariyan baka taba ganta cikin rayuwanka ba, ta ɓoye kusfa, ta yi maka magana, ta ce wai ka tube, she mutumin Egypt she tube wurin nan. Yana tube, yan sanda suka fito suka ce, "Me ka tube ka yi nan?" She ya rikice, ya rikice, wai oh, yana wuce wani ya ga an buɗe ƙofar nan, ya zo yana so ya yi fitsari ne ya wuce. Suka ce, "Karya kake yi, duk maganan da ake yi da kai duka ana ji." Kun ga yadda ya rikice. To yanzu sun yi dabara domin suka kai shi court su tabbatar kaman ya zo ya violate yariya karama ne. Shi yasa suka yi dabaran nan, suka bari yariyan ta gan kamar wato jikin shi na kaikai. Sai ta yi mishi wannan yaudara, ta ce mishi tube, sai tube, ta tana ɓoye bayan bango. Ya tube, yana wurin yana jiranta. Shi kuma mutumin Egypt nan kuma yana da wato kai, da abin ya zo aka fito mishi da cameras, aka fito mutane, shi ya soma zai gudu. Ga wandon kuma yana fama sa. Yanzu da yake kawo wani na ce ka ce wani excuses, suna ce mishi maganan kan nan ba mu karɓa, domin me? In ba ka zo nan ka zo ka violate yariya karama ba, ya aka yi ka zo kuma ka tube? Ya kai ka zo ka tube gidan da ka ce kai ba gidanka ba ne, ka ga an bar kofan buɗe ne, ka shigo ka yi fitsari, kai bako ne kana wucewa, amma ka shiga gidan da ba gidanka ba, sai ka kuma tube. To nan yariyan nan da ta yaudare shi, yanda suke wannan aiki, ba bar ka gan fuskanta, ba bar ka gan fuskanta. Ana using ta ne ta yi dabara ta jawo ka domin a riƙe ka, daure ka. To haka ake, amma ka zo nan suka labe, suka ce, "Oh, tube, tana kusa za ta zuba ruwa ta fito," ko a yi kaza, a karya ne. Da ka shiga wannan hali duka ana recording ka ne, ya zama part of the evidence da za a use against you. Shi sa wannan operation ana holding shi kowane jiha cikin America, ana holding shi.
Za ka ga mutane daban-daban, kala-kala. Za ka gansu kala-kala duka. Tun lokacin da aka kama su, yara kankana nan kake jan su. Eh, ga kuma yara wannan shekarar nan dai gaskiya abin da ke ciki ne, mutum ka san is wrong, ka sani, amma dai in ka ɓoye bayan bango na yariya karama 13, 14 nan, su za su jawo ka haka nan su disgrace ka, su saka kunya, kamar wanda ya samu shi wannan Muhammad Salim, wanda yake yanzu nan ya plead not guilty. Magana shi na court, yake ga yan sandan wai komi shi ya bata, komi shi, in ji su, yake ga musu wai aikin shi, komi shi ya bata saboda wannan case in ga. Yariyar nan kuma bai ganta ba fa, da murya kawai ta jawo shi, da murya ta jawo shi, suka yi wannan magana da text, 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 ya yaudare ta, ta yaudare shi. Sai mu ce ko mu ce ya yaudare kan shi, domin ta gaya maka shekaranta 15, 1 5. Right there you should have known that is wrong. Wurin nan kawai da ta ce shekarunta 15 nan, ya kamata ya san kamar yariya ne, garin ga yana cin kare da doka. Ko da yake maybe inda shi garin da ya fito nan kila wannan dokan daban ne, amma nan cikin United States ba ka kai wannan abin nan. Jeje bi wurin nan yanzu inda yake karantarwa kuma yake principal, sun ce wurin na wai gaskiya suna cikin bakin ciki, domin ido ya zo kansu yanzu, ido ya zo kansu ƙwarai. Kuma yan sanda wai za su yi bincike cikin wannan makarantar nan, ya taba samun kila wani alaka da cikin yaran. Yasa duk yaran da ke zuwa makarantar duka za a yi bincike, wa ya taba kuka wani move kan cikinsu ko a'a. An yi wannan bincike nan. Sannan kuma in aka find shi guilty, wannan takardan license shi duka an ƙwace hannun shi, a jajjaga kawai, ba kara bashi kuma. Kuma kowane jihar cikin America an sa shi cikin wannan record nan da bai je karantar kuma, bai zama principal kuma. An ga ka tambaye shi ya ya faru daga sama haka nan komin shi ya crash, sai ce yariya karama shekara 15 ya doki mota za shi gamu da ita. A ƙarshen kenan, shekara 15. Shi sa in kana kan kwamfuta, in kana neman wani abu ya ko wani abuta da mai shi, ka soma da shekaru mai shi kafin kai wani tunani. Soma da shekaru mai shi kawai. In shekaru na yana cin karo da doka, sai ka gan mai shi yana masawa ku yi magana, ka tambaye kanka question. Ka tashi kuma za ka tafi wani, an gwada maka inda za ka, baka da tabbas, baka san mai shin ba, baka taba gamo da mai shin ba, amma ka tashi da ka. Gaskiya wurin nan dai shi wannan Muhammad ya sakaci, ya sakaci. Shani yana da ban tausayi, amma ya sakaci. Da shi nan ya yi wani shakka cikin magana, yake tambayanta, shin kin shekarun ki kika ce nawa? 15? Ina tambayanta domin ya sake tambaya. Ta ce eh. Nan ya kamata ya gane kamar abin nan bai kamata ba, shi janye wurin, ya kamata ya gane. Amma so da yawan nan an san irin yanda ire mutane hakan ga hankalinsu yake aiki. Shi yasa an san abin da kuma ake gama yaran nan su faɗi musu, kuma su suka koyar da yaran nan wannan maganganun nan. Shi yasa ana use wannan maganganun nan against su, domin duk lokacin da aka kama irin wannan mutane, ana ta man shi questions, yana gwada kuma abubuwan website da yake zuwa suke wannan abin ya nuna shi. A tura yara wurin, ba yara za a tura ba, yan sandan za su tafi wurin nan suna tallan kansu kamar su ne yaran nan. In ka answer any of wannan advertisement nan, za ka ji wuya ƙwarai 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 ƙwarai. It's very sad, it's very sad, amma wake up call ne. In mutum kai ka ji za ka je ka gamu da wani abu ya nema malam, make sure kaman shekarun nan ya kai legal age.
Ya kai legal age at minimum. In ba haka ba, ka je ka shiga cikin ruwan zafi. Period. Ka je ka shiga cikin ruwan zafi domin bai dace ba, doka ya kama ka. Ga shi nan zuwa abin da ya samu wannan mutumin ga. Yana da ya sani. Yana da ya sani domin wani da yake ya fita ilimi, ya fita intellect shi na da so high. Amma shi ya yi sakaci ta kamo shi, ko da yake yi, yan sandan suka pretend kamar shekarun su kenan. Suke maganan kuma. Akwai wani mutum kuma, shi kuma ina ce kaman wani wuri ne kaman, ina ce kaman Colorado ne. Either wurin nan ne ko ya san shi. Ina ce kaman wurin nan ne. Shi kuma wato one of the best surgeon cikin wato state kenan. In ya zo wuri a yi maka aiki na ƙwaƙwalwa a shiga ciki, cikin wannan jihar na wai yana cikin kwararru, yana cikin kwararru. Ana Nana na ashe dare kuma ya kana shi kuma yakan fira kan irin wannan website nan. An san shi, sannan ne ya taba ma try run for wani office. Haka shi kuma je na magana da wata yariya, ita kuma lokacin nan kaman 12 ne ko 11. Yake ga mata kam kata fari ma kowa, ta ce ba damuwa, ba damuwa. Ya za yi? Yaran ta ce mishi kaman ya je ya so mata giya, in yana zo ya kawo giyan na wurin nan. Ya je sai giyan. Ya je so kaza, ya je sai. Da ya zo wurin kuma zai yi kariya kuma aka ce mishi, a gashi nan ga wayan da ta yi magana da kai nan, ina wayan ka yake? Wai ga wayan shi. Shi aka karɓi wayan shi, aka ce kaga nan ta ce ka so giyan na, ka ce ka ji. Ta ce kaza, ka ce ka ji. Ta tambaye ka kaza, ka ce kaza. Ka tambaye ta shekarunta, ga abin da ta faɗi maka. Amma duk da wannan, ka doki mota, ka zo. Me ka zo yi? Zai yi kariya, zai yi kaza. Amma shi kuma yariyan ta yaudare shi ya tube wuri. Ta ce tana zuwa, bai ga yariyan ba. Bai ga yariyan ba. Amma ya tashi ya zo wurin nan. Big, big wato problem ne da yake ya kamata don inda kake ka neme ka gane minimum age ko legal age, cikin shekaru wanda yake doka bai fitinan ka, kan san wannan shekarun nan. In ba haka ba, ka shiga cikin ruwan zafi, ka shiga cikin ruwan zafi. Wasu mutanen nan sunayen sun fito garukan Larabawan ga, in suka zo sai su ce kaman kila inda suke nan ga doka abin da ya faɗi wurin nan, sai ya zama musu wani abu da yake, oh, ba su sani ba, ba su sani ba. To wannan lokacin yana ya zama wani basis, gadaman da ake cikin court for defense in ka zo kana argue case. Amma shi wannan mutumin ga, a duk da wannan fawo, ko wanda ka fito nan dokan nan daban ne wanda yake kasa mani irin shi kenan, bai sa sake ka fawo. Maybe in dai zai kamata a kulle ka shekara 30, to sha baka 25. Kaga wani ragowa dai kadan ne, amma dai ka shiga. Bai sa dai a ce a kwata-kwata an yadda maganan nan. Wannan nau bayin haka nan. An dai an yi wani lenient kan sentencing nan. A rage maka wani shekara 2, 3, 4 ko 5. A baka 25 ka shiga. Shi ne abin da ake yi. Sa'an nan kuma, kaman case in shi wannan mutumin ga Muhammad Salim ga, in aka sake shi, akan ba da wani deal. Wannan dealin kuma, akwai wani website da yake offenders nan, ka saka sunanka wurin nan, har duniya, har rayuwanka ya kare, za ka ta rubuta sunanka wurin nan, shekarunka da kuma addressin gidanka. Wannan ka yadda yana cikin abin da ake bar su yi. Shi yasa ba ka ka ɓoye kuma ka ce baka taba yi ba. Za a ce sa sunanka nan. Shi yasa da ka je kan wannan website, in kana son ka gane irin waɗanga mutanen da aka kama su da irin wanga laifi, da ka buga sunan mai shi, pap, ya zo, sai ka gane. Wannan doka ya kakafa wannan website nan. Ana ce ka je wurin nan for the rest of your life kana wurin nan. Wani lokacin kuma ce ka register wurin nan for 20 years, wani for 10 years, wani for 5 years, etc. In ka shiga wurin nan, Aka saka sunanka wuri, ko aiki ka je nema, da an tura sunanka wurin fa fa fa, yan aiki sun buga sun gani, shi kenan ba baka aiki. Ko me kake buƙata ana use irin wannan wurin nan, domin ba wanda zai baka aiki alhali an ce kaka kusanta da yara, kuma shagon da za su baka aiki kuma ana zuwa da yara wurin nan. Ka gani, suka baka aiki, in aka kama ka kana aiki wurin nan, su kuma an file lawsuit against them, sun yi aikin da za su doke ka. Shi yasa aka ce su ta yin background check, su ta duban tarihin kowane da ya zo yana buƙata aiki, musamman inda yara ke wasa ko inda suke karatu, inda yara suke kawai. Ba dokan mutum aiki saur haka nan. Ko ka zo ka yi aikin ma kyauta, mu doke shi, akwai wani wurin da yake ana nuna ma yara ƙwallon kafa, shi ka kuma ka taba buga ƙwallon, kana dan ƙoƙari, kana son ka zo kowane Asabar da Lahadi ka zo ka volunteer wurin na, kana gwada musu yadda ake buga ƙwallon nan, ba a biyan ka, ka ce ba ka so a biya ka. Duk da cewa za ka yi shi for free, sai ai maka bincike. In kana da irin wannan record, ba ka yi, ba baka wannan aikin nan. Da an bari ka yi kuma, an kawo yaran nan kusa da hallaka kenan, kai nan an kama ka, waɗanda suka karɓe ka kuma an penalize su. Shi yasa wani abu ne da yake yana tarihin na bin ka ni kowane lungu in ka shiga. In ka shiga, amma ka tambaye ka me ya faru, in za ka karanto kuma sai ka ce wata yariya shekara 15. Kakan ya yi difficult a ce 38 years old, a ce wata yariya shekara 15 ta yaudare ka har ka tafi wurin nan. Very sad indeed. Wani abu ne da yake ba daɗi, amma yana faruwa da mutane da yawa da yawa. In ka tafi kan wani website, in za ka je ka sa shekarunka wurin nan, sa shekarunka na gaske, ka kai karya. Sa'an nan kuma in ka ga an gwada maka kaman ga wasu mutanen da yake sun match, wato profile ka da yake kunya ku click, ana ya baka irin wannan wangan wannan Facebook ko wane ne na yi wannan abin site, musamman ire-ire wannan website nan, ana ya nuna maka ce kamar wane, wance wance, kai da ta abin da kuka sassa cikin profile ku yayi kama, shi sa kun ya ku yi abota. Da an nuna maka wannan abin nan, yi ƙoƙari ka je ka duba shekaru mai shi na farko fau kafin ka so surutu. Domin in ka rubuta ma mai shi wrong message, shi ka zo shekarunta kuma bai kai 18 nan ba, 18 nan ba, wurin kawai ka taka doka. Duk lokacin da za a discover kaman ka taba faɗi mata wannan abin nan, ka commit, ka taka doka. Ko ita ma ne ta je ta nuna wannan abin nan kaman ka faɗi mata kaza kaza, lokacin ba ta kai 18 nan ba, ka shiga. Kuma irin wannan abin kuma yana dadewa, ko ta zo bayan shekara 5 in ta faɗi, kana da magana. Ko shekara 10 in ta ta faɗi, yana zama maka magana. Domin ana komawa baya lokacin da abin ya faru, sha a duba shekarunka da shekarunta nan, ka samu headache, ka samu headache, ka samu headache. Shi yasa kan Facebook da muke magana ga, akwai wani mutumin da ya taba buɗe irin wannan profiles nan da yawa. Ya bubude profiles nan da yawa kan Facebook da muke maganan shi, da kuma Instagram da muke maganan shi, da social media ga duka. Ya bubude irin wannan abubuwan nan, shi yana sa sunan yara ne kan kanana shekarun, shi yana buta da mutane. Ka gani, wani na nan bai tunani, ya gan yariya kyakkyawiya, bai tunanin shekarunta, yana gan kan Facebook ne ya labe, she wani magana akan ga yana ma wani wanganta, amma yariya ne, she yana yi wannan abin nan. To kana taka doka duk lokacin da kake wannan abin nan, kana taka doka. The best thing shine in ka gan shekarunta nan bai kai 18 nan ba, ko da an gwada maka kaman kai da ita profile ku ya yi so yi kama, ko abin da kake so shi take so, malam, ka nemi wani kawai ka kama ka fita wannan tarkon nan. In ba ka fita wannan tarkon nan ba, za ka ji wuya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Da duk abin da ka faɗi mata duka zai baka mamaki, kila yan sanda ne suka buɗe wannan profile nan, suna jira ka zo kai wawanci. Kana wannan wawanci kuma shi a zuwa maka irin na Muhammad da aka mishi ga unfortunate. Mun zo mu ci gaba da more updates, amma wannan education na cikin, akwai education. Ana neman mace, nemi mace da yake ta mallaki hankalinta, age nta ya zama legal. Wannan abin da yake kuna tattaunawa tsakaninku ne, amma ka je kana bi iri wanga situation ga, gaskiya ka ji wuya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Amma shi wannan Muhammad Salim, me za ka faɗi mishi kan wannan magana ga abin shekan kan baka? Me za ka faɗi? Not much. Amma ku tuna kuma, innocent until proven guilty in a court of law. Amma abin da ya mishi wuya don wayan shi sun ƙwace, sun ga abin da yake sun ce yayi na duka ciki. Until the next episode, we'll have a good night. Na ce muku salam.